Bahaushe yake cewa rana zafi inuwa ƙuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Lallai ne idan kiɗa canza dole rawa canza. Kar mu manta a kwanakin baya an yi ma wasu 'yan China kora irin ta gaggawa cewa su bar ƙasa da kuma ƙididdayin da wani takaitaccen adadin lokaci. Nan mata kuma faruwa mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Su ba gurin CNSP dole fa wannan ma'aikatar ta man ta CNP ɗin nan su bi dokoki na ƙasar Nijar a zamana lafiya. Ba wani Nijar ta bi su ba, no, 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 su dai su bi Nijar a zamana lafiya. Tunda dai ƙasa ce kuma guri ne da na mallakan Nijar ne, na 'yan Nijar ne, dole su bi dokoki. Sun karya dokoki kusan guda huɗu. Duka kuma dokokin ga ƙa'idodi ne irin na aiki, irin wanda Nijar ta ganin suna gyara ta, aka ce a tafi a kansu. Kai wasu ma sun yarda, an yarda fa aka yi, amma kuma tare da haka suna saɓanin abin da alkawari ya ce. Gwamnatin soji ba gwamnatin wasa ba ce ba, ba irin gwamnati ba ce ta 'yan siyasa da za a zo ana wata negotiation, babu wannan. Doka ce an yi, ka bi ka zamana lafiya, in ka ƙi ta dake ka. Wannan shine ainihin alkawari a cikin mulkin soja. Mai girma Abdurrahman Tchiani da shi da tawagarsa ta CNSP ƙarƙashin jagora ministan mai Sahabi Umaru, doka da umarni ya fito na cewa kwana 31, kan 31 ga wannan watan da muke ciki, dukkan wani ma'aikaci na CNP su tattara ina su bar ƙasa. Me yasa? Saboda saba alƙawarin, kamar da na gaya muku a baya. Akwai wasu dokoki da Nijar ta shimfiɗa ko kuma wasu yarjejeniyoyi da aka yi tsakaninsu da Nijar sun kasa mutunta tun daga ta 2024 har zuwa ta 2012, tun wancan lokacin kenan sun kasa mutuntawa. To kasa wancan lokaci lokaci ne na 'yan siyasa. Shi kuma ɗan siyasa ba mutum ba ne wanda yake damuwa da abin da zai ceci al'umma. Shi dai in abu zai gyara shi kawai haka yake yinsa. To wannan kuma gwamnatin soja ce ta ce ba za ta ɗauka ba. Ta ce ko dai su bi ko su tar ina su nasu. Kai ko da za a binne wannan rijiyoyin, su sani wannan gwamnatin da take sai sun bi dokar ta. Eh mana, dole ne, dole su bi dokar. Arzikin Nijar ne kuma arziki ne suke ci. Mu ba mu ce ai fitina da kowa ba, amma kowa ba mu yarda da mu ba. Wannan shine kuma abin da ya sa muke son CNSP, kuma muke ƙara yi musu addu'a, kuma muna musu fatan Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye su, Allah kuma ya taimake su.
To an kulla wata yarjejeniya tsakanin Nijar da Mali. Bayan shafe kwana 2 ana tattauna tsakanin Nijar da Mali a babban birnin Nijar, wato Yemen, an cima matsaya inda ministan kasuwanci na Nijar da ministan kasuwanci na Mali din suka rattaba hannu akan yarjejeniyar Nijar za ta ci gaba da kai mai arewacin Mali har ranar 31 ga watan Disamba wannan shekarar da muke ciki. Yarjejeniyar da za ta tsaya a wannan lokacin. Sannan kuma kawo yanzu ministan kasuwanci na ƙasar Nijar din ya yi Allah wadai da matakin na Algeria, sannan ya ce za su ci gaba da kai ma arewacin Mali mai daga nan har lokacin da yarjejeniyar za ta tsaya. Kowa da ya san a kwanakin baya da Algeria ce take kai ma arewacin Mali din mai, wanda sakamakon matsalar da suka samu tsakanin Algeria din da Mali, Algeria ta zo ta janye hannunta akan wannan kai mai da take arewacin Mali din. To yanzu Nijar ta maye gurbin Algeria, inda Nijar za ta ci gaba da kai mai a garuruwa irin su Kidal, Manega da kuma Timbuktu. Sannan ministan kasuwanci na ƙasar Nijar din ya jajanta mutanen da abin ya shafa sakamakon wahalar da suka sha wajen ƙarancin man fetur ɗin sakamakon datsa man fetur ɗin da Algeria ta. Sannan kuma ya haƙurƙurtar da su, ya ce masu su ƙaddara cewar Mali kamar wata jiha ce a cikin Nijar. Wace jinjina da ban girma za ku ma wannan mataki da Nijar kuka na taimaka ma Alje da mai har tsawon zuwa ranar 31 ga watan Disamba? To Allah samu dace.
Bulama Bukarti, wannan bidiyon naka ne. A kwanakin baya ka musanta cewa ƙungiyar Boko Haram suna da makaman harba jirgi wanda shugaban ƙasar Nijar ya faɗa. A ranar 7 ga watan Mayu na shekarar 2025 ne rundunar CJTF da ke jihar Borno ta kwato makaman harba jirgi daga hannun mayaƙan ISWAP a garin Izge da ke Gwoza, jihar Borno. Bulama Bukarti, ka ce 'yan Boko Haram suna kidnapping ɗin mutane tare da karɓar kuɗin fansa, wanda kace kuɗin da suka karɓa ya kai biliyan 1, wanda hakan shi ke ƙara musu ƙarfi tare da ƙarin kuɗin sayan makamai, wanda wannan ma Ba haka ba ne. Ba wai biliyan 1 da suka karɓa ce ba haka ba. Kayan yaƙin da ƙungiyar Boko Haram suke da shi ya fi ƙarfin 1 biliyan. Ka san tsadar kayan yaƙin sojoji kuwa? Kayan yaƙin da 'yan Boko Haram suke da shi ya fi ƙarfin na sojoji. A kwanakin nan ne ɗan majalisar Plateau Yusuf Gagdi ya bayyana cewa ƙungiyar Boko Haram sun kwaci makamai daga hannun sojoji wanda kuɗin su ya kai tiriliyon. Ko da kuɗin bai kai tiriliyon ba, to tabbas sun haura wa biliyan 100. Ko su Bello Turji da dama da kidnapping ɗin aka san su, ba wai kidnapping ɗin ne asalin target ɗin su ba. Target ɗin shine a ɗibi ma'adanan da ke gurin, a kori mutane daga gurin. Sannan a kwanakin baya an kama wasu mutane da zargin cewa suna canza wa 'yan Boko Haram kuɗi daga kuɗaɗen wata ƙasar zuwa kuɗin Najeriya, ciki har da 'yan jihar Kano. A ina 'yan Boko Haram suke samun kuɗaɗen ƙasar waje? Kuma su ɗin ne za a ce suna kidnapping?